Daga ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka. Manyan masu kuɗin duniya Bill Gates da Aliko Dangote sun kai wa shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ziyara a fadar shugaban ƙasa da ke Yamai. Manyan attajiran dai a ziyarar tasu sun jaddada aniyarsu na bunƙasa harkar lafiya ta ƙasar Nijar. Aliko Dangote tare da takwaransa na Najeriya, Aliko Dangote da Bill Gates sun jaddada aniyarsu ci gaba da bunƙasa sashen lafiya na Nijar. Shugaban ƙungiyar Gates Foundation wato Bill Gates tare da takwaransa na gidauniyar Dangote Aliko Dangote sun sake jaddada aniyarsu ta kai wa Shugaba Muhammadu Bazoum ziyara, aiki tare da hukumomin jamhuriyar Nijar domin inganta ayyukan da suke yi a ƙasar na bunƙasa harkokin kula da lafiyar al'umma. Shugaban jamhuriyar Nijar Muhammadu Bazoum tare da attajirin Amurka Bill Gates da kuma attajirin Najeriya Aliko Dangote yayin ziyara a babban birnin ƙasar wato Yamai. Bill Gates da Aliko Dangote sun bayyana aniyarsu ce yayin wata ganawar da suka yi da shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad a fadarsa da ke birnin Yamai, inda suka taɓo batutuwa da dama da suka haɗa ci gaban al'ummar ƙasar. Bayan ganawar, Bill Gates da ya bayyana cewar sun mayar da hankali ne wajen tattauna irin ayyukan da suke yi a Nijar da suka shafi harkokin kula da lafiya da kuma ci gaba, yayin da suka jinjina wa gwamnatin Nijar akan irin matakan da take ɗauka a ɓangaren lafiya, musamman abin da ya shafi yaƙi da cutar folio da kuma yi wa yara ƙanana rigakafi. Gates ya ce gidauniyarsa da ta Dangote za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen ginin Nijar ta samun nasarar shawo kan matsalolin da suke fuskanta ta harkar kula da lafiya. Jami'in, wanda ya ba da haɗin kan da su ka samu daga hukumar Nijar, ya ce aikin da suke yi ɓangaren rigakafi na taimakawa wajen ceto dubban rayukan jama'a. Gates ya kuma bayyana cewar sun ɗauki alkawarin ɗaukar mataki ganin kawo ƙarshen cutar polio a ƙasar. Gates dai ya saba irin wannan taimako a ƙasashe irin na Afirka da kuma ƙasashen Larabawa, kai har ma da Turawa, domin yana da foundation wacce take taimaka mutane ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren ilimi. Bill Gates dai attajirin da ya fi kowane kuɗi a duniya a shekarun da suka shige da kuma yanzu. Duk da cewa an samu masu kuɗi irin su Jeff Bezos mai Amazon, wanda shi ma ya dawo na ƙasa, yayin da shugaban harkar sola shi ma a yanzu haka shi ne na ɗaya. Amma duk da wannan masu kuɗi, ba wanda ya iya ja da Bill Gates. Shugaba Muhammadu Bazoum ya jinjina musu game da godiya ga irin taimako da suke ba wannan yanki na Afirka. Sannan kuma ya shawarci masu kuɗi masu tasowa da su koyi da irin abin da Bill Gates da Dangote suke. Shugaba Muhammadu Bazoum a cewarsa, irin samun irin waɗannan jarumai zai taimakawa talakawan Afirka da ma duniya baki ɗaya wajen shawo kan matsalolin lafiya, wanda ya ce ɗaukan nauyi da suke na ɓangaren polio da kula da cututtukan shan inna ɓanni ne wanda suka taka gudunmawa sosai domin kawar da wannan cuta ga baki ɗaya a doron ƙasa. Shugaba Muhammadu Bazoum na ƙasar Nijar ya kuma jinjina Aliko Dangote ganin yadda shi ma mutum ɗaya tilo da ya fito daga Afirka yake ba da irin wannan tallafi ga sauran ƙananan ƙasashe domin inganta lafiyar al'umma. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.